Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. To, kamar yadda muka karanta wannan yanki daga aya ta Alƙur'ani mai girma, wannan bawan Allah Malam Abdulhadi Zubair, Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa yau. Shekarun da Allah ya ɗeba masa sun ƙare, watannin sun ƙare, makonnin sun ƙare, kwanakin sun ƙare, awoyin sun ƙare, mintunan sun ƙare, seconds duk sun ƙare. Abincin da Allah ya ɗeba masa zai ci a duniya ya ƙare. Ruwan da Allah ya nufa zai sha ya ƙare. Abin da zai kalla ya ƙare. Abin da zai ji da kunne ya ƙare. Abin da zai yi furici da shi na kalmomi sun ƙare. Zuciya da take bugawa, bugawarta ya ƙare. To, duk wanda haka ta same shi, to babu makawa sai tafiya. Ko da doguwar jinya ko babu doguwar jinya, ko mutum ya daɗe a duniya ko bai daɗe ba, sai tafiya. Fatan da muke yi, Allah ya gafarta masa. Abin da zai amfane shi yanzu kawai shine addu'ar da bayin Allah za su yi masa. Allah ya gafarta masa. Tun farkon Izala, Malam Abdulhadi, Allah ya hore masa himma da ƙoƙari. Na tabbatar da tun kafin 80 yake karantar da mata a unguwar Darazawa. Shine malami na biyu a karantar da mata a iya sani na lokacin da aka bani riƙon makaranti, shine na biyu. Kuma akan wannan aiki yake har Allah ya karɓi rayuwarsa, har ya kai lokacin da ba zai iya ba. Ya yi alheri iyaka. Abin da mutum ya shi za a faɗa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan kuma amfanin faɗan don ya ba mu damar mu kwaikwayo. Wanda baya aiki mai kyau don ya je ya yi, don ya samu addu'ar 'yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an kawo mutum kabari, an sanya shi, an binne shi, sai ya ce a tsaya jim a yi addu'a ga mamaci. Yana cewa, "Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al, fa innahu al'ana yus'al." Ku nema dan uwanku gafara, ku roƙa masa tabbaci wurin amsa tambayoyin kabari. Allah ya bashi amsa daidai da yadda ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah." Malaman tafsiri sun tabbatar da cewa wannan tambaya ce ta kabari wacce Allah zai turo mala'iku su tambayi mutum ayyukansa da alƙiblarsa da annabinsa da ubangijinsa. Mutumin kirki zai iya amsawa, wanda ba na kirki ba, duk yadda ya kai da gata a duniya, ba zai iya amsawa ba, zai ce bai sani ba. To, hadisi ya nuna mana cewa daga lokacin za a fara buɗe masa ƙofofin azaba, wanda bai ba da amsar ba. Wanda kuma ya amsa tambaya kamar yadda Allah ya ce a amsa, to shi daga lokacin za a buɗe masa ƙofofin rahama har kafin tashi alkiyama da za a kai gida na dawwama kuma a zama na har abada. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu amsa tambayoyin nan daidai. Saboda haka mun yi rashi, ba 'ya'ya kawai ba, ba wai dangi kawai ba, dukkan musulmi kai har ma da wasu wanda ba musulmin ba. Mun yi rashi tabbas. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya sa ta ya huta. Allah ya kai rahama kabarinsa. Allah ya ba mu guzurin da shi da sauran magabatanmu. So mu yi addu'o'i, kowa ya yi abin da Allah ya hore masa na nema masa gafara bisa umarnin manzon Allah.